Yana cewa wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn. Isa wannan gwada maka shaytani ana da su a cikin aljanni, sannan akwai shaytani kuma a cikin. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'dal. Kun san shi yana ya bullo da siffan mutum. Allah ya ba su irada, iradan nan suna sassakewa. Hadisin da muka karanta, suna da kuwa na majrad dam, yana gudana a cikin jininka. Inni jarun lakum. Yawan ga fitan da kuka yi ga ba wanda zai iya galabe ku, ba wanda zai zama victorious against you. You gonna win. Yasa ku fito, kar ku ji tsoro, kun gama da su. Falamma tara atil fi'atani naqasa ala aqibai. Lokacin da mazaje ana gwabzawa, ya ga abin da ya gani, shikenan she ba kafan shi iska, ya gudu. Qala inni bari'un minkum, ni na barranta daga barin al'amarin ku, taimakon da nace na zan yi nan ban iyawa. Don mala'ika Jibrilu ba saran shi ba ne, Israfil ba saran shi ba ne, Mika'il ba saran shi ba ne, kuma ya sa abin da suke so yi. Yasa nan take bar wajen, ya ce bari'un minkum inni ara ma la tarawna. Wannan abin da ke faruwa wannan fagen yaƙin, ga abin da nake gani ko baka gani. Inni akhafu Allah, lalle ni ina tsoron Allah. Na tsoron Allah ne na takawa ya imani, a tsoron azaban shi ne, amma Allah ya tuntsi ne mai bai ya dawo ya imani. Wallahu shadidul iqab, ya ce lalle Allah yana da sananin ukuba, sananin azaba. Sannan Iblis, malam ya kara haske, ya ce ismun alamin li shakhsiyya muhaddada wa huwa Abul jinn. Yace kaga ko shugaba ko ka'idin dukkan nau'i na shaitanai. Rafada sujuda li Adam, ya ki yi ma annabi Adama sujada. Asluhu min aljinn, asalinsa ba mala'ika ba ne, shi yasa aka bashi suna Iblis, wanda yake ya yanke ƙauna daga barin Rahman Allah. Yace huwa man yuwaswisu lil insan, shi ke yi mutum waswasi. Babin da muke karatu a ciki kenan ko alwaswasatu. Wa huwa yuwaswisu lil insan wa yaqudu lisharr, sannan ya tura mutum. Qa'id shine leader ko driver, qa'idukum leader ku wanda ke guiding ka kai wani abu, shine wa yaqudu lishar, yake guide mutum ya je yayi mugun aiki. Akan haka malam ya kawo aya, ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Allah ce ku tuna lokacin da muka ce ma mala'iku, ko ya manzo Allah ka tuna lokacin da muka ce ma mala'iku isjudu li Adama, ku yi ma annabi Adama sujada lokacin da Allah ya talice sa. Fasajadu, dukkan su she suka yi sujada, illa Iblis, istithna, kowa yayi sai Iblis kawai ne bai yi ba. Aba yake wastakbara, yayi girman kai. Me girman kai? Ganin kanka kafi wani. Shi yasa ya ce ana khairun min, na fi shi, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Shine wastakbara, yayi girman kai, wa kana min al-kafirin. Akan haka shi kasance a cikin kahurai. Bayan haka za mu zo me ake ce ma al-ifritu. Ko al-ifritu, kuna da labarin kissan Iblis, abin ga Bilqis da annabin Allah, ya sunansa Sulaiman. Wannan aka bashi iko daban-daban, yana sarrafa iska, yana sarrafa dabbobi, yana sarrafa kwari. Allah ya bashi iko shi da ubansa duka. Shine aya ya ce fatabassama, ko lokacin da namla, kiyashi, take ce ma ƴan wayenta, suka ce ku ta ce musu ku yi sauri fa, la yahtimannakum Sulaiman, ko kar Annabi Sulaiman ya zo ya tattake ku da rundunansa, alhali shi bai sani ba. Sai fashe da dariya cikin iko da ƙarfi da buwaya na sarauta da Allah ya bashi kenan. Akwai ranan da ɗan aikensa huda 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 ko ya yi gaba a cikin parade shi, aka ce parade kowane lokaci shurta in za su yi aiki, kafin a fara task ana zuwa a yi assembly, a duba attendance. An duba attendance an kare, Sannan a yi tauzi' al'amal, ku ku je wannan ɓangare, ku ku je wannan ɓangare. Aka yi faredin mutane ko aljannu da mutane da dabbobi za su yi ma Sulaimana aiki. Da ya duba cikin layi na tsuntsaye bai ga huda-huda ba. Ma liya la ara huda-huda ko in kana min al-ghaibin, ko dai shi ma yayi giyabi ne yau, na yi ce ne. Har ya ce in ban gan shi ba kai zan yanka shi. Shikenan shi huda-huda ya bullo ya kawo labari, ya ce na ji na ga wata mace ana mata, ana bautanta, kuma ita ce shugaban garinsu, ita ke tafiyar da garin. Wanda yake a cikin shari'ar musulunci mace ba ta shugabanci, ko musulunci mace ba ta zama shugaba. Shugabanci musamman wanda ga maza su ne su yi a doki a ba mata, musulunci ya hana, manzon Allah ya hana. Shi yasa da huda huda ya je gani ma yayi mamaki, ya ce eh Sulaimanu, na ga abin mamaki, wayansu mutane na gani shugabansu mace ce, ita ke tafiyar da su. Shi aka ba shi wasiƙa, aka je ka bata wasiƙa, in ka je ka jefa kawai ka dawo. Shikenan ya je jefa wasiƙan ya dawo. Ta ce ulqiya alayya, an jefo min risala, me shawaran ku? Bani shawara, me aka ce mu yi? Don an ce ita da mutanenta duka su zo su sallama, su yi imani, su daina abin da suke yi, su bi Sulaimana, annabi Allah Sulaiman alaihi salam. Ta tambayi shawara mutane, ya za yi mu karɓa kiran da suka yi, mu sallama, mu kasance ƙarƙashin tafiyan annabi Sulaimana, ko mu ma mu tara rundunai mu je mu yake shi? Suka ce al'amur ilaik, abin da kike so shi za mu aikata, muna da sojoji, muna da ƙarfi, muna da menene. Ta ce he, akwai wani sunnan masu ƙarfi da suke yi, in suka shigo kasa, in suka buga mutanen kasan, raunana talakawan da suke ba kowa ba, su suke doka su mai da su shugabanni. Ba haka ake yi ba? Eh, sai sa in ka duba siyasan zamani ma, an aka shigo kasa aka ci ku yaki, wayanda suke raunana a cikin ku su ake ba su shugabanci, a nakasar da lamarin ku, a koma da ku baya. Ƙarshe dai Annabi Suleiman ya ce tana da al'arshi, tana da wani kujera, wa zai je min ya je kamin wannan kujera? To shine inda za mu kira ifritu kenan ko? Wa qala ifritun min aljinn, she wani aljanni da ake ce mai ifritu ya ce ana ati ka bihi qabla me? Gabanin ka bar wannan bigirin kan ga haka ko? Akan haka za mu duba menene ifritu. Malam ya ce al-ifritu, abin da ake ce ma ifritu, huwa murtabitun min maratib, ko huwa martabatun, afwan, huwa martabatun min maratib al-jinn. Yace wani bigire ne, wani stages ne, wani levels ne a cikin level ko ƙarfi ko buwaya a cikin aljannu. Aljannu suna da ƙarfi, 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 wani ya fi wani, kamar mutane, wani ya fi wani ƙarfi na hankali, na arziki, na gangan jiki, na menene. To haka su kuma aljannu suna nan stage stage, group group, wani ya fi wani. Kun gane? Shi yasa malam ya ce huwa martabatun min maratibul jinn, wani level ne ko wani ƙarfi ne a cikin ƙarfin aljannu. Wa yuqsadu bihi aljinniyu alladhi zadat quwwatu, ana amfani ne da akan aljannin da yake da additional power, shi yake ce ma ifrit. Aljannin da ke da additional power, yake da ƙarfi, shi yake ce ma ifritu. Aljannai suna nan, suna da ababa da suke yi, ya shiga cikinka, kana wanka ya shiga jikinka, ya shiga cikin dam abin ga majirin daminka, inda jini ke fita, ya yi komi, kana ci abinci ya sa hannu ciki, yayi ababa da yawa baka ganin shi. Duk da wannan abin da yake yi, akwai wanda ya fi shi. To shine na zamanin Annabi Sulaimana, cikin aljannun da suke mai hidima. Kun san aljannu ke masa gini, aljannu suke masa gini. Shi yasa wannan aljannun ifritu, wannan manin shi ne mai ƙarfi a cikin su, wannan yake is so powerful. Yace Annabi Sulaimana, ka bani wannan aiki ne, Ni zan yanzo maka da al'arshin wannan ibli abin ga Bilqis nan gabanin ka bar wannan kujera naka. Shi yasa abin da ake ce ma ifrit, aljanni wanda ke da additional power ko wanda yake da ƙarfin gaske, shi yake ce mai ifritu. Wa balaga aqsa daraja, ya kai ƙarshen matuka wajen ƙarfi. Ƙarfin me? Fil habth, a cikin mugun aiki, waddaha wal qudra. Yasa yana da wannan ƙarfi da sarrafawa da suke yi na aljannu da suke yi. Akan haka malam ke ba da labari a cikin Qur'ani ya ce ذكر قصة سيدنا سليمان مع عرشه بلقيس. قال تعالى يا أيها الملأ, يا كو جماعة, أكتشي ملأ جماعة كي وإن دا أكي لو كان شاورا رسول ملأ. وقال الملأ, in ka ji mala'u wa'anda ba tafiya shi an shawara da su ke. Shi yasa Annabi Sulaimana yake cewa ya ayyuha, ko Bilqis yake cewa ya ayyuhal mala'u, ya ku manya-manyan fadawa na da muke shawara, ayyukum ya'tini bi arshiha, ko Sulaimana ne yake faɗi wannan, ya ayyuhal mala'u, ya ku wa'anda muke shawara da ku manya-manyan da muke tafi al'amari nan, ayyukum ya'tini bi arshiha, wa zai zo min da al'arshinta qabla an ya'tuni muslimin, gabanin su zo su musulunta. Ce qala ifritun min aljinn, she ifritu wanda yake aljanni ne mai ƙarfin gaske, ana atika bihi, ni zan zo maka da shi qabla an taquma min maqamik, gabanin ka bar wannan mazaunin kanga, wa inni alaihi laqawiyyun amin, ni ina da ƙarfin gaske da zan yi maka wannan aiki. Shi yasa wannan shi ake ce ma al-ifritu. Na ƙarshe me ake ce ma al-qarin? Al-qarinu huwa shaytanun yuwakkilu bi kulli insani, shaytani ne wannan aka wakkala ma dukkan bil adama, kana da shi, ina da shi, tana da shi, suna da shi. Wannan shaytanin nan wanda yake yana maka waswasi ne kai mugun aiki. Amma mun karanta hadisi ko manzon Allah ya ce shede ni Allah ya taimaka min nawa ya musulunta, bai min wani waswasi shi dai kyakkyawan aiki. Amma namu yau da gobe duka muna struggle da shi ne. Kana zamne yana maka waswasi ka fada cikin sabon Allah, kai abin da bai da kyau, kai akwai wani mummunan hali da kake ciki ma, kai fama, kai fama ka bar shi. Misali mutum na shaye-shaye ne, ya sani karara laifi ne, yana karanta aya, ya karanta ya duba kayan maye, kayan menene duka bai da kyau, ko mazinaci ne, ya karanta ya sani, amma ya fada ciki, yana karewa, yana da na sani, yayi kuka, ya damu, amma yana bari awa kaɗan ce ga waswasi ya fara komowa, ya fara jefa mai wannan sha'awa. Ko ɓarawo ne yana kuka, ya san wannan fitan dare da yake yi, ko snatching phone da yake yi, ko wannan mugun aiki da yake yi bai da kyau, kuma yana kuka ma yana so ya bari. Yana iya sati ya ce yanzu dai na bari, amma kaga shaitan na masa waswasi, yana zayyana mai abin, yana yaudaran shi, har kaga ya koma. To shine qarinin da ke tare da mu. Wannan qarinin nan kuma muna da qarin guda biyu, muna da qarin min al mala'ika, muna da qarin min al jinn. Muna da labari kowane mutum akwai mala'iku guda biyu da suke rubuta mana aikin alheri da mugun aiki ko? In kai alheri, mala'ikan da Allah ya wakilta maka ya maka recording alheri yana rubutawa. In kai sharri, wannan kuma yake rubuta sharri shi ma yana rubutawa. Akan haka muna da qarin wanda yake kuma a cikin mala'iku. Muka duba suratul Zariyat ko a suratul Qaf. Suratul Qaf yana cewa wa qala qarinuhu hadha ma wa qala qarinuhu, Nabi yana cewa wa qala qarinuhu rabbana ma atghaytu walakin kana fi dalalin ba'id. Wannan shine qarini na aljanni. Qarini na aljanni ya ce ma atghaytu, Allah ni ba ni ne yaudare shi ba, ba ni na mai wannan waswasin ba, walakin kana fi dalalin ba'id, shi karan kansa ya bata ya jima. Amma qarini na farkon nan Min al-mala'ika, al-mufassir Ibn Kathir da yake fassara shi ce na farkon nan mala'ika ne, yana cewa ya Allah, ayyukansa na alheri da yayi duka shikenan na har hado a cikin wannan faɗi na zo da shi. Kun gane? Shi sa a cikin wannan surar nan, wa qala qarinuhu, a cikin suratul Qaf na farko, mala'ika ne ke magana ce ayyukansa kenan, ba abin da na bari na aikin kirkin shi ko mugun aiki, na tattara duka, Allah gashi na zo da shi. Na biyu, qarini ne yana cewa Allah min aljinni kenan, ya ce Allah ba ni na fatar da shi ba, shi kansa ya kasance a cikin bata wanda yake da nisa, saboda shi ake ce maqarin. Shi ta dukkan shaidani wanda yake mugu yana saka muna waswasi, shi ake ce mai qarin. Amma qarini na mala'ika wanda yake Allah ya wakilta shi ya muna rubutu, shi ba shi yake nufi ba. Yasa a cikin karatunmu qarini da muke batunsa, muna batun qarini wanda yake na aljanni mugu, wanda ke mana waswasi, wanda ke saka muna shubha, wanda ke bata muna ibada. Mun muku labari cewa ko mun fari cewa aljannu suna da ƙarfi kan ƙarfi. Shi yasa masafa a cikin research da abin ganga yayi, Abu Amina Bilal Philips, malami ne na aqida, ya kawo hanyoyi da ake magic ko ake subbu ko hanyoyi na yaudara da masafa da suke yin ga. Ya yi karatun shi biddiq, ya kawo hanyoyi turuk da ake yi ake safi. Ya ce kaga safi yana nan guda guda uku. Akwai safi da ake yi da ƙwaƙwalwa, ana tracking ka ne. Akwai safi da ake yi da technology, ana gama gadget ne a mixing shi, baka da wannan ilimi, an presenting shi kana ganin wani mamaki ne. Akwai safi da ake yi da aljannu. To wannan safi shine safi mai ƙarfi. Wannan safi ya ce ana yi shi ne da aljannu. Wani irin aljannu? Aljanni mai ƙarfi. Mu duka muna da ƙarini wanda ke tare da mu. Shi yasa masafa da suka kai matuka a cikin safi suke da alaka da aljannu, suke da iradan da yana ya ce maka abinci kaza ka ci, da ka baro gida kaza da kaza ka bari gida, kuɗinka da za ka baro gida ga inda ka ajiye, abu kaza da ya bace ga inda yake. Ana amfani da aljannu, ko malamin bokan da yana amfani da aljannu waɗanda suke da ƙarfi. Me suke yi? Yana zuwa ne wajen ƙarininka, wannan Allah ya wakilta maka. Saboda ana ce muku ifritu aljanni ne da ake ce mai wanda ke da additional power kan sauran aljannu. Shi yasa in mutum ya fi ƙarfin mutum yana tankwara shi ya karɓi abu hannunsa ko bai yi. To haka wannan aljanni ke zuwa wajen aljanninka. Boka zai turo wannan ifritun da yake mu'amala da shi, ya turo sai ya zo wajenka, ya zo ya bincike game da kai, ya tambaye shi waye malam, yaushe aka haife shi, wani anguwa yake, waye babansa, waye immansa, da zai baro gida me ya ci, kuɗi nawa ke aljifinsa, komi duka abin da ka yi, wanda yake baka yi ba bai sani, wanda yake gaibi ne baka yi ba ba yadda zai yi sani. Nahu la ya'lamu al-ghaiba illa hu. Abin da ya buya ba wanda ya sani shi Allah. Amma abin da ya wakana kai a cikin rayuwanka, wannan qarinin da ke tare da kai kan idonsa ne. Duk wani abin da kake yi, qarininka yana kallon ka kana yi. Kun gane? Shi yasa duk wani abin da kake yi, qarininka yana kallon ka kana yi. In sun turo wannan ifritu ya zo, she masa she tambaya wannan labari duka. Kai hasaran da ka taba yi na kasuwanci na menene duka ya faɗi maka. Yasa in ka tafi wajen boka ya fara kira maka ababen da kai kafin ka zo gida, ba shi ya sani ba, yana da mu'amala ne da aljannu, shi ke faɗi mai. Kaza ya ci, kaza ke a jifin shi, shekara kaza an shi ta mutu, duk abin da yake is a past information about you, he has it. Shi yasa all those information nan yana pass to that ifritin nan. Ya faɗi ma ifritin, shi ya zo ya faɗi ma malamin bokan. Shi yasa kana nan ka shigo wuciya ka zo zuwa ne kenan. To me yasa silban da ka ci abincin ka ki rufewa tun ka fito? Ya ce, ah, wallahi malam saboda sauri ne na kasa rufewa. Ce, in ka ta mutu shekara kaza ko anguwa kaza, kai kuma baka faɗi mai ba. Shekara kaza ka yi asaran kaza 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 ko?
Ya kama faɗi maka abin da yake past record ka kenan. To wannan abin da suke yi nan da ifritu min aljinni suke yi. Aljanni wanda yake da is so powerful suke karbo wannan information nan suke yi. Amma abin da bai faru ba baka yi ba ya yi kadan. Sai dai ka faɗi gobe na je waje kaza lokaci kaza. Amma in dai baka faɗi ba bai iya wasan ya yi kadan ya yi gane wannan ababen. Saboda shi abin da ake ce ma al-ifritu shine aljanni wanda yake da ƙarfi ta musamman akan sauran aljannu, wanda yake yana iya ya binciko wani ababa ya karbo abu da ƙarfi, kamar yadda ya ce ma annabin Allah Sulaimana, in al'arshin nan kake so a zo maka da shi, na iya tafi in zo maka da al'arshin ta kujeranta nan gabanin ka bar wannan kujeranka. Shi sa shi ake ce ma al-ifritu. Shi sa ina fatan wanda ya min wannan tambaya na gode masa don ya taimake mu mun kara bincike muka kawo. Na'am, mun bar wani abu ko? Muna roƙon Allah abin da muka faɗi wannan ya daidai Allah ya sa muna. Shi yasa bayan haka muna da minti 5, sabon sati in mun zo za mu shiga cikin babi da malam yayi ar-ruku'u. Ar-ruku. Babin da za mu shiga a ciki kenan. Ruku'i, me ake ce ma ruku'i? Shine lokacin da mutum yayi takbiratul ihram ya fara sallah, in ya durkusa ya doki wannan kaffai ya sun shiga ya dora kan gwiwansa, shi ake ce ma ruku'i. Ruku'i me matsayin shi a cikin sallah? Duka ya kamata sabon sati mu duba. Akan haka malam ke cewa ko fuqaha'u suna cewa duk abin da Allah ya zakkaro mana a cikin Alkur'ani na sujada ko ruku'i ko wani karatu da aka faɗi a cikin Alkur'ani yana cikin rukunin min arkanis salat. Akan haka bar mu duba kadan a ciki kafin sabon sati mu zo, don muna da minti kamar 3 ne. Malam na ce mana arkanus sala, rukunan sallah. Wanda yake ƙarƙashin topicin da za mu shiga sabon sati shine ar-ruku'u. Yace hiya af'alun wa aqwalun al-asasiyya. Yace maganganu ne da muke faɗi a cikin sallah da ayyuka da muke aikatawa na ruku'i da sujudi da mikewa da tsayawa shine af'al. Aqwal shine addu'an da muke yi mun ruku'i. Karatun Alkur'ani da muke shine aqwal. Af'al shine aikin da muke asasiyya, wannan basically wannan aka ajiye mana musulunci ko manzo Allah ya nuna muna mu yi. Yace tatakawwanu minha al-ibada. Wa'annan af'alin nan da aqwalin nan yake haɗuwa a cewa ne yayi ibada. Wala tasihhu as-salata, sallah ba ta inganta illa biha, shaida wannan rukunan nan. Wala tasqut amdan aw sahtan. Abinda aka ce ma rukuni a cikin sallah ba ta faɗuwa amdan, da gangan kai ko sahwa ko mantuwa kai, dole ne ka yi shi. Malam ya ce fa idza turika, idan an bar rukuni a cikin sallah, minha, daga cikin rukunan sallan nan, batalatis sala, sallah ta bata. Wa yajibu i'adatuha, dole ne ka dawo rukunin da baka yin nan ba ka sake yin ta. Wahiya inda jamhur, wannan fahimtar fuqaha'u gabanin su kenan, ahlul ilm wayanda suke mazuwa na ilimi. Sa'annan rukunan sallah guda guda nawa ne? Rukunan sallah daidaya 14. Mun saya kan haka, sabon sati kan shi za mu dora karatu. Muna roƙon Allah abin da muka faɗi yayi daidai, Allah sa muna mizani. Wannan muka yi kuskure, tuntuben harshe, rashin ganewar mu ne, na kasan mu ne, Allah Ubangiji ya ba mu fahimta. Sa'annan muna roƙon Allah malumman da suka karantar da mu da malumman da suka assasa wannan majalisi, Allah ka saka musu. Wayanda suke gidan lahira, Allah ka yafe musu. Wanda suke cikin kaidul haya, Allah taimaka musu. Malamin mu Sheikh Anas Ibrahim Al-Bakri, Allah ka sa albarka cikin rayuwarsa, ka ƙarfafa shi, sa'annan ka sa masa daidaita da shari'a, ka rayar da shi akan wannan da'awa, ka kashe shi akan wannan da'awa, ka sa yana cikin mazuwa gidan aljanna da mu da shi duka baki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق، وارفع درجته في العليين، واغسله بالماء والثلج والبرد، ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلى وأعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.